Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanku da wannan lokaci. Wannan ainihi shine AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Kamar da muke kawo muku manyan biyan bidiyo da muke a ɓangaren kwamfuta, wannan shine ainihin ofishin namu da muke ainihin operation wajen ɗaukar bidiyo. Haka muke ƙoƙari muke yin ainihin tutorial ɗinmu in za mu yi shooting mu ainihin tura muku shi a yanar gizo-gizo. Kamar yadda muku bayani cewar Allah ya azurta mu da siyan server. Wato server wata system ce wadda ba kowa ne ke iya sayanta ba sai kamfani. To Allah ya azurce mu da mu samu mun siyo server da ita za mu dinga amfani da ita don wajen operating ɗin ainihin kare haƙƙunan network ɗin al'umma. Idan mutum ya siya kwamfutar server a Arewa Kwamfuta, zai iya amfani da ita dindimin da'iman idan ya riga da ya siya adadin kuɗin da ya biya, ko na shekara guda ko na minti 30 ko kuma na adadin watanni da yake so amfani da. Wannan ainihin shine operation room da muke ainihin operation ɗauke-ɗauken mu da mun yi ɗauka a nan gurin. Haka muke ƙoƙari muna tura muku bidiyo a cikin ainihin YouTube don kuma ku koya ƙoƙari ya koyi ainihin computer engineering. Kamar yadda muka yi muku bayani cewar Allah ya azurta mana kuɗi mun siya server, Arewa Kwamfuta ta samu server. Mu ne the best mutanen da suka fara sayan server a yanar gizo-gizo. Ainihin mutanen da suke aikin YouTube suke so su fara ainihi da server. Wato server wata kwamfuta ce wadda za ku iya ku siyan ta online ko da baka da kwamfuta, kuma kasance wayarka za ka iya mai ta kwamfuta, ka shige ta kai amfani da ita kamar yadda kake so. Amma wannan shine ainihin operation room da muke ainihin operating a lokacin da muke so mu dinga amfani da system. Idan za mu riga da za mu yi ainihin aiki, ko kuma in ce muku za mu yi ainihin operation, muna shiga wannan gun ne mu muku bidiyo don ku koya muku. Wannan kuma shine daidai inda muke aji system na part part da muke saidawa. Idan mutum yana da problem da system ya kawo mana, a nan muke samu mu cire mu sayar masa da abin da babu a sayarwa a sabo, sun za ka iya samun shi a nan. Wannan kuma shine tebur in operation room da muke ainihin operation system idan muna so mu ainihin operating na hardware, musamman idan IC ya mutu a kwamfuta. Waɗannan mashina da gani su ake kira da station da soldering iron da sauran ainihin mashina da muke amfani da su wajen cire IC ko dice ko capacitor da na kwamfuta da zamu zo mu daga mu canja mu kuma replacement ya koma daidai. Wato ainihin Arewa Kwamfuta, Allah ya azurta mu da babban shagon da muke ainihin manya-manyan gyare-gyaren mu. Yanzu muna da manyan ofisa guda biyu zuwa uku kamar haka. To wannan ita ce server da ake bayani a ce war server. Allah ya azurta mu da server. Wato server ita ce wanda za ga an jera mata hard drive sama da guda 20, saboda ita tana amfani ne wanda mutane suke siyan kwamfuta online. Wato wannan shine the best office ɗin da muke da shi a wajen operation room ko kuma wajen hardware and software da muke yi, ko kuma ne ka zo ka siya kaya ko system a online. Wannan ita ce server da nake so in kunna muku. Allah ya azurta mu da server. To wannan server da za ta kunna yanzu ita ce babbar kwamfuta wadda za mu iya mu sai maka a online. Ko da baka tare da mu, iya username da password za ka yi amfani da shi a wayarka kawai, sai ka login ga nan kawai ka koma cikin kwamfuta. Kuma system ɗin mu ce kake amfani da ita online, iya adadin kwanakin da ka siya mata ko kuma adadin watanni ko kuma shekara ma ka siya, haka za ka ke amfani da ita kullum tana online. Wato server kenan wanda mu muka fara siyo server a ainihin mutanen da suke aikin technology a Arewa Kwamfuta. Mun so Allah ya azurce mu da siyanta, za kuma mu fara amfani da ita yadda ya kamata. Muna so mu nuna mutane yadda za su iya amfani da kwamfutar mu ko da suna wani guri suna monitoring ɗinta, kuma suna da amfani da system ta mu ce. Wannan shine the best office ɗin da muke ainihin sai da property ko kuma in ce muku kaya na kwamfuta waɗanda suke haɗa da screen da motherboard, hard drive da sauran sauran abubuwan da ke cikin kwamfuta. Insha Allah in dai kana yake wani hand engineering Arewa Kwamfuta, idan ka lura da kyau waɗannan su ne system part. Wato akwai part part system da ba za a iya samu sababbin su ba, dole sai dai ka zo ka siye su. Bayan ka siya, in ka siya London use ko kuma ka samu filin use, sai ka siya a replacement ɗin su. Wato wannan shine the best table ɗin da muke amfani da ainihin server mu kuma da babban kwamfutar mu 3 in 1 ko kuma in ce all in 1 da muke amfani da ita a system wajen operation. Kamar yadda nake ba ku labari cewar Allah ya azurce mu da server, wannan ce server da nake kai akai kaga na zauna a kanta. Wannan ita ce ainihin server system da zamu iya cinye system sama da guda 1000 a kanta, mutane kuma 1000 suna amfani da ita a lokaci ɗaya. Kamar yadda muke install ɗin window a kwamfuta, in muka tashi za mu yi shooting, haka muke ƙoƙari mu muku shooting. Lallai yana da kyau a ce kuna ƙoƙari kuna amfani da kwamfuta don kusan menene komai ilimin kwamfuta zai koma, komai ilimi zai koma kwamfuta. Lallai ya kamata a ce ka iya kwamfuta. Wannan bidiyon da na nuna muku ne, na nuna muku yadda Allah ya azurce mu da yadda muke kuma shooting ɗin bidiyon mu. Don haka ku bi mu kamar haka a cikin bidiyo.
Kamar yanzu idan ka lura da kyau a nan gurin, wannan shi da kuke gani shi ne ainihin motherboard. Muna so mu ƙoƙarin mu canza wani USB port. Gabaki ɗaya wannan USB port ɗin baya aiki, za mu iya mu cire shi da kan gurin mu canza shi kuma ya zama socket. Muna iya ƙoƙari mu ga yadda za mu nuna mutane ya za su kasance engineering, computer engineering a cikin sauƙi. Yana da kyau a ce kowanne ku yana ƙoƙari yana ƙoƙarin computer engineering. Kamar yadda ka lura da kyau a nan gurin, Yadda muke ainihin operating ɗin Kali Linux ne. Wannan shi ne software da muke Kali Linux. Muna ainihin ƙoƙarin mu koya maka ne ya za ka kai operating system ɗinka. Wannan ka gani MacBook Apple kenan. Na riga na sa mata mai 3 window a kanta. Ina da Kali Linux kuma ina da operating system guda uku a kanta. Ina da Kali Linux, ina da Windows, sannan ina da mai MacBook a kanta. Idan ka lura da kyau, wannan desktop ɗin nawa shi ma da kansa an gani ai window ne an ɗora masa a ciki. Gashi kuma ina amfani da shi kuma ga Kali Linux a kansa. In ka lura da kyau a nan gurin, ina ƙoƙarin in shiga maka terminal ɗin sai da yake a gabaki ɗaya za ka iya gane cewa ana operating. Lallai a kamar yadda muke ƙoƙari muke koyar da abubuwa, ya kamata a ce mutane suna ƙoƙarin koya saboda me za su ƙoƙarin zama da kansu, za mu samu ci gaba a cikin technology. Idan ka lura da kyau a nan gurin, ainihin terminal kenan, wannan shine Kali Linux. Zan riga da in shiga terminal, idan na riga na ce masa ya kashe kansa, zai kashe kansa, wato magana ake da Kali Linux. Ba sai ainihin programming ko kuma ainihin waɗanda suke son su zama manya-manyan ainihin programmer lallai sun san me Kali Linux za su iya su fito su yi amfani da Kali Linux. Wato shi Kali Linux ana ba shi ƙoƙarin command ne, in ka ba shi command duk abin da ka ce zai maka, kuma duk abin da kake so zai maka insha Allah. Wato kamar yadda kake duba da kake gani, zan rubuta masa in ce yana so ya power off, ya kashe kanshi da kanshi. Ina ɗora masa zai kashe. To ka gani ya riga ya ce min power off. Yadda muke ƙoƙari muna koya muku computer engineering. Wannan kwamfuta da kake gani mun riga da mun canza mata USB terminal ne gabaki ɗaya. Idan na zo in kunna ta ba tare da na sa mata wani casing ba, a haka zan kunna wannan kwamfutar ta display kuma in tabbatar da cewa aikin nan ya yi. Wato muna ƙoƙarin koyar da computer engineering practically kuma presently. Idan ka biyu za ka gani muna koyarwa. Lallai idan ka lura da kyau, wannan kwamfuta ta ƙoƙari nake in kunna ta a haka. In na kunna ta a haka kuma za ta ƙoƙarin ta charging kuma ta koya creating wani engineering Arewa Computer. Wannan kwamfuta da kake gani, wannan shine clips na ainihin USB clips, a screen clips. Wannan da kake gani screen clips zan saka yanzu. Ina ƙoƙarin saka shi. Idan na saka shi, zan kuma kunna kwamfutar nan ko da ba ta da casing. A haka zan kunna kwamfuta kuma ta display da ka gane cewa aikin ya riga ya yi. Wannan waya ce na ɗauko, na riga sa mata USB. Idan har na tabbatar da aikin ya yi, idan na sa shi a nan gurin, ina sa shi, na saka USB ɗin. Idan na zo na kunna kwamfuta, na ɗauki screen ɗin na sa. Wannan clip screen ne, zan ɗauko screen empty a ƙasa sannan na sa shi haka, ko da ban sa shi ba, in na sa shi za ta display kamar haka. Ina ƙoƙarin in sa screen ɗin. Idan na saka screen ɗin a yanzu, zan yi ƙoƙari in sa inverter clip screen na wanda yake brightness, in zo in sa kuma screen clips na jiki. Idan na saka haka, zan kunna wannan kwamfutar, za ta kunna. A haka zan iya gane aiki na ba sai na riga na yi copying ba. Da haka idan na riga na gama ne, sai in je in copying system. Na riga na gama ainihin USB plug ne. So idan ka lura da kyau a nan gurin, kana ganin to ƙoƙari ne in nemi charger, in plugging ɗin wannan charger. In na plugging ɗinta, sai in ƙoƙari in samu yadda ake kunna kwamfutar nan. In na kunna ta, sannan sai in tabbatar da meye matsalar ta. Wannan shine ainihin really engineering practically za a koyar da kai a Arewa Computer. In har kana bin Arewa Computer, za ka samu ka koyi computer engineering really practically kuma presently za a koyar da kai computer engineering. Kamar yadda kake gani, ina ƙoƙarin in kunna wannan kwamfuta, in na sa mata charger, na sa charger, zan ƙoƙarin kunna ta. A haka zan iya gane in sa USB na saka waya, zan iya gane yana recognizing ko baya recognizing. Zai nuna yana caji kuma sannan zai alamun alerting cewa ya kwamfuta ta gama. Kaga yanzu a ƙoƙarin da nake na saka caji, in na saka charger yanzu, kaga wuta ta kawo a jiki. Alhamdulillah, kaga tun da na riga na gama saka charger a ciki, insha Allah za ka gashi nan kwamfuta ta riga ta bani sai in danna F1 ko F2. Kaga gashi nan ma gaba ɗaya gashi nan ta riga ta recognizing, kaga abin da nake yi a ciki. To wannan ta wannan hanya za ka bi ka gyara kwamfuta ko kuma ka gyara USB charging port. Wannan ilimin zai gaya ma ainihin computer engineering da muke koya practically presently. In ka duba Arewa Computer za ka koya a cikin hannun wayarka, ba sai ka je ko ina ba, online kana zuwa za ka je Arewa Computer za ka ga terminal inda kake so ka caji za ka koya insha Allah a cikin wannan bidiyon. Kamar yadda nake nuna maka a cikin wannan bidiyon, ka gani yanzu idan ka duba ta nan, wannan kwamfuta ta display sannan kuma charging port ba za ka gani, ka ga na cire ka ga bai nuna ba. Da ina maida ta a ciki zan ga automatically za ka ta nuna maka charging port ɗin ya riga da ya hau. Ka gani? Ina plugging ɗinta za ka gani, to ka gani ba iya charging take ba, ga nan ta recognizing cewar USB port ɗin ya riga da ya recognizing. Ko da mene ka sa masa, insha Allah zai recognizing. To haka za ka koyi computer engineering kuma haka za ka koya computer engineering a cikin da muke koyarwa. Wannan shine USB port. Kaga USB port ne muka canza, wannan shine USB port ne ya riga da ya mutu. Shi ne muka riga da muka canza shi, ka gan shi, gashi mun riga da mun canza shi. Mun riga da mun canza shi, ya riga da ya yi successful. Don haka ka kasance da mu a cikin Arewa Computer ko kuma biyo mu bidiyo na gaba.